Kuma ko ina muka zauna wajen hira ne, kuma kowa abokin hira ne. Ba haka ba ne. Zan tambaye ku wanda kuke da iyali a nan, wanda suke da matan aure. Shin hiran da kuke yi da matanku, kuna yi da shehinku? Kaga ba za ku yi ba. Ashe kowane zance yana da wajensa. Ba kowane zance ne za ka yi a ko'ina. Kuma ba kowane labari da kunnenka ya ji ne za ka faɗa ba, sai an ce maka ka faɗa. Matsalar da ake da shi kenan. So, ɗariƙa ba wasa ba ce, kuma ba sha'awa ba ne, ibada ne. Ba wani abin da Shehu Tijjani da ya ce mu yi ko ya ce a yi ko ya zo da shi wanda yake Manzo Allah bai ce a yi shi ba. A zahiri ba. A zahiri cikin nassi na Qur'ani ko hadisi. Kowane irin abu ne ka faɗe shi, babu abin da Shehu Tijjani ya ce a yi shi wanda shi Annabi bai ce a yi shi ba. Babu shi. To kuma shi Maulanmu Shehu Ibrahim, kowane zamani ita shi Islam yana tafiya ne kamar ɗan adam, yana da ƙafa biyu ne. Ƙafansa biyu ne. Duk sanda aka ga ƙafa ɗaya ya yi rauni, to a shekara 100 na wannan zamanin, ƙafar da aka ga ta yi rauni shine za a aiko wanda zai jaddada shi. Ƙafar da ta yi rauni, mutane suka fara mantawa da shi ko ba su san shi ba ko suka fara wasa da shi, to shine sai a aiko. An ce a aiko ba wai annabi ba ne, a'a, waliyi ne zai zo daga cikin waliyai wanda zai karkaɗe ƙuran abin da ya rufe wannan ƙafar, sake jaddada ta, ya mai da ita kan hanya, a sake ci gaba da tafiya. To idan tafiya ta yi tafiya, shi ma aka ga saboda mutane duk za su karkata wajen kuma, tunda shi wannan waliyin wannan ƙafar ya zo ya jaddada, saboda haka mutane za su bar ɗaya ƙafar, za su karkata wajen wannan ƙafar. Saboda haka ita ɗaya ƙafar ma